نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. وفي المسند، يا ذو مسند أحمد، أن النبي صلى الله عليه وسلم cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙala, yana cewa: innahu la yuhawwinu alayya al-mauta anni ra'aytu bayada kafi Aisha fil jannati. Shugaba lokacin da zai wafati ya ce, lallai yana daga abin da zai sauwaƙa mun wannan sha'ani na ƙaura daga duniya zuwa ga Allah, anni ra'aytu bayada kaffi Aisha fil jannati, na ga hasken tafin hannun na Aisha aljanna, ji shugaba. Wa fi riwayatin, ai a wata ruwaya ma shugaba cewa i ra'aytu ha fil jannati, na ga sayyida Aisha a cikin aljanna. Me zai hana ko bayan mai ɗakin manzon Allah ce, wacce Allah ya yarda da ita, wacce take siddiqiya, wacce take mai babban matsayi, wacce a yanzu sayyidul wujudu fa a ɗakinta yake fa a yanzu. In ka je ɗin nan ɗakin na na Aisha ne, wannan gurin da kake gani. Wai ruwa an rawaito annahu kana indahu sallallahu alaihi wasallama fi maradihi sab'atu dananira. An rawaito cewa shugaba alaihi salatu wassalam a lokacin da yake shirye-shiryen tafiya zuwa ga Allah, to a gurinsa a lokacin yana da dinare bakwai bakwai. Fakana ya amuruhum bisadaqati biha. Shugaba a lokacin kuma ina umartar ahalinsa da a ɗebe su a yi sadaka da su. Ai shi na Allah ne. A nan za ka ga mafi yawan bayin Allah sun samu wurasar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan nahiya. Sai ka ga ba su tara komai ba, amma in sun tafin Allah ba zai ba bayan su ya lalace ba. Sai kuma ka ga wayanda an tara dukiya, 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 amma kuma bayan dai ba za su yi amfani da dukiyar yadda ya kamata. Shi dai ala ayyi halin abin da ake so ka zama na Allah, lamarin ka duka ka mika su ga Allah, ka yarda da Allah, kuma ka yi koyi da manzan Allah. Hanyar annabi ka bi ta, hanyar da ba ta annabi ba ka ratse mata. Ka yawaita ambatan Allah, ka yawaita salati, ka yawaita istighfari. Wayannan su ne ayyukan annabi. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yazkurullah ala kulli ahyani. Manzo Allah yana ambatan Allah koyaushe. Ka zamanto mai yawan ambatan Allah, ka zama mai yawan taimakawa bayin Allah, ka zama mai yawan sadar da zumunta, ƴan uwanka waɗanda suke na jini ka kusanto da su, ko suna ƙauye ka bi su, ka taimaka musu, ka yi musu alkhairi, ka ɗauko dukiyarka ka dinga ba wa bayin Allah. Wallahi tallahi Allah ba zai lalatar da bayan ka ba, bayan ka sai ta yi albarka. Amma in kai ne za ka yi lissafi da ƙwaƙwalwarka, yanzu ka yi aikace-aikace, ka yi haɗa kasuwanci, ka haɗa kayan aikin gwamnati, ka tara kuɗi, lissafin ƙwaƙwalwarka ina tafiya a kan da wane da wane me zan ban musu, ya zan yi idan na mutu, yaran nan kar su zama sun na malam, baka biyo hanya ba. Hanyar da za ka biyo shine ka dinga taimakawa bayan Allah.
Ta ka taimaka musu, marayu ka taimaka musu. Idan wani babban lamari ya taso cikin al'ummar da kake rayuwa, kai kuma Allah ya hore maka, ka ɗauki nauyin wannan abun ka yi wa al'umma. In ya so ka mutu ma ba ko sisi, za ka ga yadda bayan ka zai zama, bayan ka ba zai lalace ba. Don kuwa ka taskance abin da ka samu, shedan yana gaya maka ai dabarunka ne da hikimominka suka tara ma wannan dukiya. Lisanul hali naka ina cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, dama nawa ne fa, lissafi na ne da bai karye ba isa na zama haka. To za ka ga karyewar lissafi wallahi. Sai ran da maciji ya zo ya nannaɗe ka filin alkiyama, yana cewa ana kanzuka ana maluka, ni ne kuɗinka fa da ka ganni nan na zo na ka nannaɗe ka, ina tsararka, ina zuba ma dafi, to ba wani abu ba ne, dama tare muka zo, ni ne taskanka wacce ka ƙi ci ka ƙi ka ba wa wani wasu su ci, kuma dama ba an baka ita ba ne a bisa iliminka, an baka ita ne don falala Allah ka taimaka wa bayi. To wannan ranar wafatin annabi dinari 7 ne a gurinsa. Su ma dinari 7 cewa yake yi ai maza a je ai sadaka da su. Yanzu akwai inda yake da dukiya kamar gidan manzan Allah? Eh, a ina za ka je ka dinga tafiya a gaban gwalagwalai a tsakiyarsu in ba fadan manzan Allah ba? Eh, yanzu idan ka zai taba nuna maka wani arziki mai mara yankewa in ba ka je Madina ba. Yanzu iya wannan mabul din na masallacin Sayyidul Wujudi a ganin ka a nawa za a same shi? In aka gaya ma kuɗin ƙyauren ƙofar masallacin Annabi sai kanka ya yi tsawa. Ko kuma a ce ka je a sasannin duniya ka nemo wani waje da aka gina shi ka ga ƙyaure irin ƙyauren ƙofar masallacin Annabi, ka je ka nemo ka ga in za ka samu. Amma mai gidan ka ji ranar da zai wafati dinari 7 ne, kuma su ma ya yi umarni a je a rabar da su. Shi ɗan adam galibi shi idan ya yi nasa lissafin karyewa yake yi. Shi sa aka wajabtawa Allah ya wajabtawa mutane da ba da kaifin kwakwalwarsu za su dogara ba, su tsaya su bi annabi da kyau. Idan suka bi shi da kyau, suka karanci rayuwar shugaba, suka ɗora rayuwarsu akan irin wannan layin, an gama, an gama, ba wata mushkila. Za ka samu arzikin duniya, za ka samu arzikin lahira, iyalanka za su samu kyakkyawar rayuwa a nan, za su mutu kyakkyawar mutuwa. To wannan shi ne. Summa yuguma alaihi, to sannan sai a ga wani abu ya lulluɓe shugaba da ya ce a ɗauki wannan dinari 7 a yi sadaka da su. To kuma sai aka ga alamun wani sirri daga Allah ya lulluɓe annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yashtagiluna bi waja'ihi. Daka a lokacin shugaba ina cewa a ɗau wannan dinari a yi sadaka da su, amma su hankalinsu ina kan yanayin jikin na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ce a je a kawo dinaran guda 7. Fawa za a hafi kafihi, sai ya zuba dinaran nan guda 7 a hannunsa. Wa ƙala, sai shugaba ya ce, ma zannu Muhammadin bi rabbihi law laqiya Allah wa indahu hazihi. La ilaha illallah. Kai malami, annabi ba zai sani ba. Malam, kana jin fa idan halin ya taso sai lamari ya lulluɓe shi.
Ya ce a sadaka da dirhaman nan guda 7. To su kuma saboda ganin sha'anin jikin nasa sai suka shagala ba su ma yi maganar ɗaukan kuɗin a sadakan ba. Amma da ya dawo yana magana da su sai ya ce a ji a ɗauko dirhaman nan, dinaran nan a bashi. Sai ya zuba su a hannunsa, sai yake cewa yanzu ya shugaba Muhammadu zai je game da Allah kuma ga dinari 7 zai bari a duniya. Subhanallahi. Ka gani, ka san ilimai kala-kala ne. Amma fa a wani gurin ya kuma gaya wani sahabi ina cewa da ka bar ta iyalanka talakawa, da ka bar iyalanka suna mawadata shi ya fi alkhairi da ka bar su suna talakawa su tafi suna yin allazi wahidin a wurin mutane. Amma yau shi kuma gashi zai wafati, yana cewa yanzu mai shugaba zai ce da Ubangiji gashi zai wafati ga dinari 7 a hannunsa. Sai ba yadda za a yi in koma ga Allah ga dinari 7 nan, sadaukar da su za a yi don in koma ga Allah ba komai a hannuna. Kaji kuma wani mukamu, wancan mukami ne irin namu. Kana tunanin 'yan ƙananan yaranka za ka tafi, ƙannanka da garin da ka mutu ba ruwansu da su, ba za a damu da su ba, su rasa madafa. Kai ta wannan tunani, in na mutu yaran nan hannun wazan basu. To kai mai wannan makami, to yi ƙoƙari ka ɗan tanadan musu abin da idan ka tafi ɗin za su dinga ɗukewa suna ɗan gwaguya. Wannan sunna ce ta annabi. Akwai mukamin da ya fi wannan kuma, inda ka tafi ka bar su a hannun Allah, ka yi musu tarbiyya, ka kafa musu sirrin Allah a zuciyarsu, sun so annabi, sun rabu da wasa, to tafi ba ko sisi, wallahi tallahi ka bar su a jikin babban bango. Ƙwarai gashi nan ana gani iri-iri malam. Sun mata saddaka biha kulliha, shugaba ya ɗebi wannan kuɗin kaf ɗin su ya rabar da su. Rawahul Baihaqi. Wannan karamci na Allah, wato mun gan shi malam ƙarar a gurin Shehu Alarazi. Ran da ya bar duniya kwandala ɗaya ce tak a ajiwansa. Dama bai taɓa yin akawun ɗin banki ba, bai taɓa ajiyar banki ba, bai taɓa ajiya a waje da ɗakinsa ba ma. In an kawo masa kuɗi idan suna da ɗan yawa sai ya ɗauki littafi da ya ɗaɗɗora a kansu. Abin da yake jira mai buƙata in ya zo sai ya ɗauke su, sai ya kwakwaso, sai ya baki. Ran da zai koma ga mahalicinsa naira ɗaya ce tak a aljihunsa, ita ma lalubawa aka yi aka jiyo ta. Mala. To ana ta kuma bayan zanda za a tafi asibiti wani ya shigo, ashe ya ajiye wasu kuɗi, shi ku a lokacin yana cikin sha'anin jiyar jikinsa, bai san wannan kuɗin ba, kuma duk wanda suke gurin ba su san da wannan kuɗi ba. Shine naira 60,000, ita ce gaba ɗayan zuri'arsa aka raba musu wannan 60,000 ɗin. Abin da isa kuma su ma dan bai gansu ba ne, inda ya gansu to a lokacin ma da za a tafi asibitin ma inda an ga 60,000 ɗin ba dai ta za a tafi ba, ba ma kuɗin da za a tafi asibitin a lokacin mala. To wurasa kenan. Amma yanzu duk abin da ake a gidansa ba daina ba, abincin da ake dafawa ake sawa a dafa ba daina ba, al'amuran duk da ake yi a zamaninsa to har yanzu ba daina ba. To kaga shine kowa da irin matsayinsa malam. Abin da ibari sai abin nan da shugaba ya ce yana son su a duniya shine turare. Turare aka yi ta rarrabawa, ya kai wajen buhu ɗaya. Ɗauka ce a rarraba, aka ta rarrabawa wayanda suke magada sai Sai kayan sawa kuma su kayan sawan nan ka san yadda suke. Da sallah ta zo to sai ya rabar da kaya duka ya dawo da na jikinsa. To in dai za ka bayar, Allah ba zai hana ka ba. Wannan daga shugaba aka samu wannan. Wa fil Bukhari, a Sahihul Bukhari kuma, min ɗariƙi Urwata, daga tafarkin Urwatu bin Zubair, an Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, ƙalat ta ce, da annabiyu sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Fadimata, yassa na Fadima, wacce ya ce Fadimatu bid'atun minni, Fadima tsokar jikina ce. To ita sayyida, Allah ba mu albarkacinta. Duk 'ya'yan Annabi Muhammadu ta ƙarƙashinta suka fito, jikokin nan nasu masu albarka, wanda ya ce ya ban mana su a duniya, in mun riƙe su ba za mu talauta ba, ba za mu ɓata ba, har mu je mu same shi a tafkin Alkausara. To 'ya'yan nan ne, 'ya'yan Sidiya, Sayyidatu Nisa'il Alamina. Allah ba mu albarkacinta. To aina wannan halin kuma bayan an yi sadaka da wancan kuɗi an dawo ba komai, sai ce sayyida ta matso kusa da shi, sai Sidiya ta matso. Nana Aisha ta ce a duniya kaf ba za ka samu wanda ya kama da manzo Allah kamar Sayyida Fadima ba. In ji Nana Aisha ta ce kamar da suke da kamar da ta yi da shugaba, kamar ba ta wasa ba ce. Sayyida Fadima, Allah ya ƙara mata yadda. Dama shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ban mana su da 'ya'yanta, su ne sharifai. Allah ƙara musu daraja. To sai ya kirawo sayyida fasarraha, sai i gaya mata magana a ɓoye a cikin kunnanta, jawo kanta i gaya mata magana a kunnanta. Fabakat shine fasarraha bi shay'in, ya gaya mata wani abu a ɓoye. Fabakat, sai aka ga tana kuka, aka ga tana kuka. Summa da'aha, to da ta yi kukan nan sai ya kuma kiranta. Fasarraha, sai ya kuma yi mata asiri a kunnanta. Fadahikat, sai ta murmushi, ta munna tana jin daɗi. Fasa'alnaha an zalik. Kaji fa na Aisha ce take ba da wannan kissa. Sai da Aisha ce ta ce bayan an yi sadaka da kuɗin nan a gabanmu kuma sai ya kirawo ‘yarsa sai da Fadimatu Zahra, ya yi mata magana. To na Aisha ta ce bayan lokaci mai ɗan nisa fasa'alnaha, sai muka tambayi Sayyida Fadima an zalik, me mahaifinki ya gaya miki? Mun gaya miki magana kina kuka, to kuma ya kuma kiranki ya kuma gaya miki wata magana, sai muka ga kina murmushi kina farin ciki. Faqalat, sai sayyida ta ce sarranin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama annahu yuqbadu fi wajhihi alladhi tuwfiya fihi. Ya gaya mata a kunnanta ya ce, Nana, wannan kwanciyar da kika gani ita ce ta ƙarshe, ba zan ƙara tashi ba. Lokacin wafatina ya zo, zan sadu da Allah. Ba wani mahaluki da ya san wannan labari sai sai da faɗin. Fa bakaitu, ta ce sai na fashe da kuka. Sun masarrani, ta ce sai ya kuma gaya min wata magana ta asiri. Fa akhbarani, sai ya gaya min ya ce anni Awwalu ahlihi yatba'uhu. Sai ya ce amma idan na bar duniya, ke ce ta farkon wacce za ki fara bi na lahira. Ta ce sai farin ciki ya kama ni. Yanzu wannan mutum ce irin kowa? Kai a gaya ma a ce saura wata 3 ka mutu, ka kuma zuwa ko event center ko wani abu, ba ka dinga rusa ihu kenan ba, har ma sai ka haukace. Amma da yake su ba na duniya ba ne, su na Allah ne. Ita wannan kalmar ba ta taɓa jin kalma mai daɗin wannan ba, cewa da na bar duniya a cikin iyalai na ke ce za ki fara biyo ni. Fa wannan ne isa mata farin ciki. Kaga wannan ba mutane ne adiyai irin waɗanda ka sani ba, ba irin wanda ka sani ba ne. Mu na al'ada sai dai idan ce mana zai yi, idan ne wa fati za ki ƙara shekara 70 a duniya, to ya ce to alhamdulillah. Ko ba haka ba? Dan adam baya son mutuwa, amma kaji sidiya ita munna take yi, ita ce farkon wacce za ta bi bayan kamilu zati sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wannan bayan Allah muna zuciyarmu tana burin ta gansu. Zuciyarmu tana sha'awar ta ga waɗannan bayan Allah. Allah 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 ya ba mu albarkacinsu. Mutane ne wanda in ka so su, su sakamakon son su ba sai an je lahira ba, tun a duniya Allah zai karrama ka. In ka so zuri'a gidan annabi, ka so sahabban annabi, ka so matan annabi, kai komai ma ya shafi annabi ka so shi, to za ka ga alheri. A wata kissa da aka ba mu lokacin da babban sharifin nan, Shehu na Shehu Ahmad Abul Fathi, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin yana kan ganiyar neman ilimi, ya zauna a Zaria gidan Shehu Ma'aji Ishaqa. To idan asuba ta yi, lokacin shehin yana shekarun tasowarsa, asuba na yi zai tashi ya ɗauko tsintsiya ya share cikin makarantar da wajen makarantar da ariyar makarantar gaba ɗaya, yi ta shara, a zo a zauna a yi karatu. Idan an to a lokacin shi Ma'aji Ishaqa ana karatu yana lura da almajiransa, sai ya ga Shehu Abul Fati, Shehu Abul Fati radiyallahu anhu, sai ya ga rigar jikinsa ta gaji, tana buƙatar a sake wata. Saboda haka da aka tashi daga karatu sai ya ce da Shehu Abul Fati ka dakata. Sai ya shiga ya ɗauko wata riga mai kyau, sai ya ce ka cire wannan tauyenka ka sa wannan kari. Ce na gode. Ya karɓa, Shehu Abul Fati ya saka. Da daddare Ma'aji Ishaqa ya tafi ya kwanta, yana kwanciya ina mafarki da Nana Fadimatu Zahra, ta ce na zo ne in maka godiyar kyautar da ka bani ɗazu, saboda kayi wa jika na kyauta ɗazu, shine na zo in maka godiya. Abba mala da ya koma ya kwanta sai ya kuma ganinta, sai da ya ganta sau uku. Tun farkon asuba ya fito kan mumbari ya zauna, ina jira ya ga ta ina Shehu Ahmadu zai bullo. Ne yana zaune sai ya gan shi ya bullo, zai zo ya ɗau tsintsiyan nan ya yi sharan nan da ya saba. Ina ai sai ya ɗau tsintsiyan nan, shi kansa ma'ajin Ishaqa, ma'ajin Zaria, shi ne i share a nan. Malam ya ce da Sidi Abul Fathi, Ka yi haƙuri, ban san haka kake ba. Ka yi haƙuri, dama haka kake, kaji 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 abin da na gani. Haka yake malam. Billahi lazi in dai ka kyautata wa jikokin annabi sai kaga albarka. Kaga albarka. In ka kyautata wa jikokin annabi wallahi sai kaga albarka. Ƙwarai kuwa. Akwai Alhaji Sani Mandawari, kakan Abba wannan. Na ga wani abu a gurinsa wanda sai in Allah ya maka baiwa za ka iya haka. Akwai Sharif Musa mai sanda na sharifai. Idan ya zo galibi yakan samu kwana 10, kwana 5 ko sati zai zo nan gun Shehu Allah Harazi. Yana zuwa abinda zai kira mu sai ce ku tafi gidan Alhaji Sani, ku je ku gaya masa na zo. In ma baya nan ku gaya wa matan gidan na zo. Wallahi malam ko yana nan ko baya nan in ka ga abincin da za a dafa a kawo wa Sharif, wallahi ko sarki ne iya abin da za a yi masa kenan. Farantai farantai za a kawo, cewa ko ya sani fa ko bai sani ba, ko ranto kuɗin za a yi haka za a je a yi wannan abincin a kai wa wannan sharifin. Shi kansa ba zai ci abinci kamar wannan ba. Girmama jikokin annabi malam ba wasa ba. In dai ka girmama su wallahi sai ka samu albarka mara iyaka. Allah ba mu son su. Saboda in kana ganin su shugaba za kamata ka dinga ganowa. Ko ba haka ba? Wa fil Bukhari to warawa Abu Dawuda wa gairuhu an Aishata. Abu Dawuda da wani sun rawaito daga Nana Aisha aidan har ila yau annaha qalat. Kaji magana da na faɗa ashe ma akwai ta a littafin nan. Nana Aisha ta ce ma ra'aitu ahadan ashbaha samtan wa hadiyan wa dalan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi qiyamiha wa qu'udiha min mata. Mala kaji fa, sai da Aisha ce ta faɗa. Sai da Aisha matar Annabi, sayyidina Abubakar, ita ce ta ce a wannan hadisi ma ra'aitu ahadan, ban taɓa ganin wani ɗan adam a duniya ashbaha samtan, wanda idan ya shiga shigarsa take yin kama wa hadiyan da kuma shiryarsa, wa dallan da kuma mu'amalolinsa yadda take ike kaiwa da komowa, bi rasulillahi, wanda yake yayi kama da annabi a wa'annan fi qiyamiha a tsaiwata, wa qu'udiha da zamanta, min mata. Yace an ka gama na Fadima kaga shugaba kurum. Mala kaga shugaba, in ji sai da Aisha. Allah ƙara musu yadda baki ɗayansu. Waddallu da ta ce addallu shine as-sakinatu, nutsuwa. Ta ce ka ga mutum mai nutsuwa wanda i kama da annabi a wajen nutsuwa sai sinana. Ta za ka ga an kaje raularta tana nan a baƙi'a, a baƙi'a in ka shiga ga makwancin Sayyida Fadima. Ka je kai addu'a billahi allazi duk abin da kake so sai Allah ya baka. In ka je ko ka tarar da baƙi'a a buɗe ko ka tar da ita a kulle, ka tsaya ka ziyarci Sayyida a nan. Ba kuma iya ziyarar ba, ka ci gaba da ƙaunar 'ya'yanta da zuri'arta baki ɗaya. Su ne mafi ɗaukakar halittar duniya gaba ɗaya, da duk abin da yake a ranar lahira sai mutum ya je da ƙaunarsu.
As-sakinatu wal waqaru wa husnul sirati wa dariqati wastiqamatul manzari wal haibati. Abinda na Aisha ta faɗa kenan, tace ba za ka samu mutumin da yake da nutsuwa wal waqari da nauyin hankali wa husnul sirati da kyan ɗabi'a wa dariqati da kyakkyawan tafarki wastiqamatul manzari da daidaiton duba, in ji Sayyida Aisha. Ka san idan an ce wane ya kama da wane, idan ka tsaya ka kalle shi da kyau, an ka san wancan ɗin ka san wancan, za ka dinga gano bambance-bambance a tsakaninsu, ko ba haka ba? Yanzu kamar 'yan tagwaye, ke ka ga kamar su ɗaya, amma saboda in kai naka ne, saboda yau da gobe ko a duhu za ka ce wannan Hassana ce, wannan Husaina ce, ko ba haka ba? To abinda Nana Aisha take nufi, ita Sayyida Fadima idan ka tsaya kana kallanta, banda ƙara cika cikin siffar annabi ba ta ƙara komai. Ba wai kana kallanta za ka dinga gano mararraba tsakaninta da babanta ba ne. A'a, kana kallanta tana ƙara rinewa, tana ƙara komawa siffar mahaifin nata. Sayyida Fadima ke. Allah, Allah ba mu albarkacin. Eh, Allah ka shaida muna son wayannan bayi naka. Allah ka haɗa mu da su. Wal haibatu da kuma kurjini. Wa iza, in ji na Aisha dai hayan take faɗa. Wa kanat iza dakhalat ala nabi. Na Aisha ta ce idan ka je gurin annabi ka zauna, sai kai sa'a ga Nana Fadima nan za ta zo gurin babanta, to ka ga lamari babba. Idan ta zo gurin annabi, kama ilaiha, in ya hango ta ta taho, sai ya miƙe tsaye. La ilaha illallah. Sai shugaba ya miƙe tsaye. Wa qabbalaha, sai ya sumbance ta. Wa ajlasaha fi majlisihi, gurin da ike zaunan da ya tashi to anan za ta zauna. Allahu akbar. Wa kana iza dakhala alaiha, idan kuma kana gurin Sayyida Fadima sai ga Sayyidul Wujudu nan ya taho, abinda kaga yayi mata ɗin nan to ita ma haka take masa. In ta ga ya taho sai ta miƙe tsaye, in ya zo sai ta sumbance shi, sai ta matsa, sai ya zauna inda take zaune. To a wata ruwayar sai aka ce daga nan kuma duk mukaminka a gurin annabi ba za ka ƙara magana da shi ba sai Sayyida ta tafi, domin ya ba zai ƙara magana da kowa ba, ita zai ta magana da ita kuma duk wata magana sai ita. Idan ta gama duk maganar da za su yi ta tafi, to ku kuma lokacinku ya shigo, kowa ya ci gaba da maganarsa. Allah ba mu albarkata. Allahu akbar. Falamma mariba, yayin da shugaba ya shiga cikin wannan hali na sha'anin tafiya, dakhalat alai, sai sayyida ta shigo. Malam, wannan kasaita ta isa ta sayyida. Ai mukamin da ice Fadimatu bid'atun minni, malam ya ishe ka, ya ishe ka. Wanne makami za ka iya ɗaukowa ka gaya wa Fadima da ya fi wannan? Wallahi babu. Ya ce duk abin da ya cuci na ya cuce ni. Karka cuce ta, karka cuci 'ya'yanta, karka jefa mata magana, karka jefa wa 'ya'yanta magana. Wannan ya ishe ka. Fa aka bat alaihi, da ta je ran nan ta tarar da shugaba yana kwance, sai ta Sai ta zo ta same shi, sai ta sunkuya zuwa gare shi. Fa qabbalatu, sai ta sumbance shi. Wa fi riwayatin Masruq anna dhahikaha kana li ikhbarihi iyaha annaha sayyidatu nisa'i ahli aljannati. Manzo Allah, Masruq ya ce akwai ruwayar da ta ce da manzo Allah ya gaya mata magana ta biyu, ce mata i duk matan duniyan nan ke ce shugabansu, ke ce shugaban matan aljanna. A da'irar sanin Allah, da'irar kusanci da Allah, billahi lazi tun daga kujera ta ƙasa har kujerar sama, duk ma'abotan wannan kujerar in suka ga Fadima sun durƙusa a ƙasa. Ko mai mukamin ka yake a gun Allah, an kaga sidiya kasun ku ya yanzu. Ƙwarai. Shi ne wani mai yabanta yake cewa an kaga ana yada hula sai ya dace ta zo gurin nan. Eh, kaga rawani a ƙasa yanzu saboda ga masu abun. Allahu akbar. Wa annaha awwalu ahlihi luhuqan bihi, cewa ita sayyida kuma ita ce farkon wacce za ta rusku da wannan mahaifi nata sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatihi an Aishata, daga Nana Aisha, fa qultu, sai na ce, ma ra'aytu kal yawmi farahan aqraba min huzunin. Tace Nana Aisha tace tunda nake ban taba ganin randa da farin ciki da bakin ciki suka yi abota da juna a lokaci ɗaya irin randa shugaba igaya wa Sayyida Fadima ta fashe da kuka, tana kukan nan ya kome mata magana, sai ta dawo kuma bata taba yin kukan ba, kuma dariya take yanzu. Nana Aisha tace ban taba ganin inda da bakin ciki da farin ciki aka yi abota ba sai a ran nan. Fasalnaha an zalika, muka tambaye ta, faqalat ma kuntu li ufshiya sirra rasulillah. Take suka tambayi Sayyida Fadima, suka ce Sidiya, mai shugaba ya gaya miki? Suna na Aisha ne suka tambaye ta. Ta kalle su ta ce ba zan taɓa gaya wa wani ɗan adam sirrin da muka yi da mahaifina ba, ku ƙyale ni. Ta ce sai muka ja da baya, waye zai afka mata? Ba dama. Hatta tufiya, to har sai da shugaba iwa fati, tafiya ta yi nisa. Sa'altuha, sai na tambaye ta, faƙalat, sai ta ce asarra ilayya, ai ya gaya min ne anna Jibrila, cewa mala'ika Jibrilu kana yu'ariduni alquran, yana zuwa mai karatun alqur'ani kulla sanatin marratan, a kowace shekara sau ɗaya a watan azumi. Wa innahu aradani al'ama marratayn, amma wannan shekara ya mun yi tilawar saukar sau biyu. Wala arahu illa hazara ajali. Shugaba ya gaya wa Nana Fadima ya ce ba wani dalili da nake ganin mun yi karatun ƙur'anin nan har sauka biyu da Jibrilu illa ina ganin alamar cewa lokacin tafiya ta gabarin duniya yayi. Wa innaki awwalu ahli baiti luhuqan bi, ke ce farkon wacce zaki fara zuwa gurina a cikin ahalin gidana baki ɗaya. Allah ya ƙara mata karama, Allah ba mu ƙaunarta da 'ya'yan ɗakinta da masoyanta, alfarma shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayi salati ga shugaba. Karanta qul huwallahu kafa uku.
Allah ya biya bukatunmu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. ‘Yan uwa, ga mu a watan Ramadan, wata mai daraja, wata maɗaukaki, wata da annabi yake kyauta mai yawa. Lokaci ne da za mu dinga kyautata wa ‘yan uwanmu, mu dinga yin kyauta daidai gwargwadon ikonmu. Mun ji dai yadda shugabanmu ya yi a yanzu ko? Ranar wafati dinari 7 ne ya rage, a ran nan ya rabar da su. Saboda haka mu zamanto masu koyi da annabi, mu zama masu koyi da manzo Allah, mu sa shi a zuciyarmu, kar mu yi wasa. Eh, Allah ta'ala ya kara masa tsira da aminci. Sannan wannan wata wata ne na kowa shigalta da kansa, kar mu shiga cikin rudanin duniya. Lokaci ne da za mu yi wa duniya sallar gawa, mu tsaya tsayin daka wajen kyautatawa, mu tsaya tsayin daka wajen kaucewa dukkan cuta. Kar mu cuci 'yan uwanmu, kar mu zalunci, kar mu cuci iyalanmu, kar mu cuci maƙotanmu, mu zamanto alkhairi a cikin al'umma. Allah ya sa mu zama haka. Allah ka ba mu tsantsan ƙaunar annabi. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. ‘Ya'yan annabi da matan annabi da ahalin annabi da sahabbansa duka Allah ya ƙara musu yadda. Allah sai da Fadima da muka yi zancenta yanzu, Allah ya ƙara mata kusanci da annabi. Allah ya ƙara mana santa, ya ƙara mana san ‘ya'yan ɗakinta, ya ƙara mana san jikokinta. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fatiha. Ahalin wannan makaranta da muka saba zama da su kuma yanzu sun ansa kiran Allah, irin su Sharu Musan Gwale, irin su limamin wannan masallaci, irin su Alhaji Salisu, irin su ɗan Gezawa. Kaga shi a wannan shekara muka rasa shi, kaga yana zaune da'iman wa abada. Shi ma tsakanin wannan shekara bare da shi muka yi karatun, amma kaga yanzu ya ansa kiran Allah. To haka fa duniya take, haka duniya take, ba wani abu sai tafiya mala. Nan hanya ce ta biyo da mu, kowa kan hanya yake, ba gidan zama ba ne. Idan an tafi nan tafiya ce mai mugun nisa, ba ka ƙara ganin mutum ba sai shekaru miliyoyi nan gaba an kun haɗa gidan tsira. To ya kamata mu wannan ya zama mana darasi. Allah, 'yan makarantar nan tamu baki ɗayansu, ya Ubangiji Allah kai musu rahama, wanda duk suka rasu a cikinsu, Allah ka sanya zaman nan da muka yi na yau da ambatan Sayyida Fadima da muka yi, Allah ka sa i zama fiddayi a gare su. Allah ka sa i zama fiddayi a gare su. Allah ka sa kabarinsu i zama rawzatu min riyadil jannati. Iyayenmu duka Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa mu kuma yadda suka gama lafiya, mu ma Allah ya sa mu gama lafiya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana albarka. Yan uwanmu da suke taimaka mana a cikin sha'anin makarantar nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fatiha. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Albaita cika da addu'a.